أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba ‘yan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci, musamman masoyanmu ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka, ina sake ba wa ‘yan uwa masoyanmu masu bibiyan karatukanmu haƙuri dangane da mun yi alkawali za mu kawo musu a bayani takaitacce akan abin da ya faru dangane da wani wanda ya kira ni, ko in ce aka ba shi lamba ta ya kira ni, domin ni ban san shi ba, bai san ni ba, amma a bincike da na yi da kuma wasu suka yi, muna kyauta tsammanin wani matashi ne ɗan Izala da ake cewa Dr. Jamilu Aliyu Waziri nake tsammani. Ban sani ba dokto ne ko ba dokto ba ne dai, haka na ga ana rubuta masa. Alhamdulillahi, na ga ana ta posting, har wani ɗan cece kuce ya zo ya so ya ɗan shiga akan yadda muƙabala ta gudana. Wato a taƙaice dai, yanda abu ya faru, muna karatuttuka a wannan shafi, duk wanda yake bibiya ya sani, akan dalalat na Ibnu Taimiyya Alharrani Alhambali rahimahullahu ta'ala. Muna karatu a kansa. To abun ɗin yana yi wa 'yan Izala zafi, abun yana damun su. Wasu suna mana comment su ce mu kafirai ne, wasu su ce mu mujrimai ne, wasu su ce mu zunadiƙa ne. Ma'ana duk kalmomin da malamai magabata wanda suka gabata suka jefi Ibnu Taimiyya da shi, sai su juyo da kalmomin wa kaina. Bayan ni kuma da za su yi adalci za su ga babu magana ta a ciki, babu faɗana a ciki. A kawai illa iyaka ina karanto musu zantuttukan malamai magabata wanda suka yi zamani da Ibnu Taimiyya, wanda suka fi ni, suka fi su sanin Ibnu Taimiyya, kuma suka fi kowa da kowa wanda muke raye da su a wannan zamani sanin Ibnu Taimiyya. Ala rasihim mun kakkawo manganu su Ibnu Rajab Hambali da su Alauddin al-Bukhari da kuma wanda suka zo bayan Ibnu Taimiyya kamar Ibnu Hajar al-Asqalani da sauransu. To alhamdulillahi, wannan abun sai ya yi zafi sosai. Sai wani daga cikin yara matasa na nan garin sai ya yi ta bibiya, ya ce a bashi lambar wayata. Yana bina ta private a sigar yana son wato ya kulla wata alaka da ni, saboda yana da abubuwa da yake son wato ya fa'idantu da shi na addini. To sai na yi kwaɗayin kila ko zai samu hidaya dalilin alaƙa na da shi, sai na bashi lamban wayata, sai bibiyo ni ta WhatsApp. Sai muka fara maganganu, sai na ji ban gane kan maganganun shi ba saboda akwai zage-zage a ciki. Sai na fara sauraron voice nashi na farko, sauran ban saurara ba. Daga baya sai WhatsApp nawa yayi expire. To bayan nan ana cikin haka da yana ta turo min saƙonni, sai muka yi karatu akan, sai na posting akan cewa na ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida bana neman taimakon kowa sai manzon Allah. Sai wani daga cikin tawagan wayannan yaran ya min comment, ya ce ai wannan shirka ne. Har na masa comment na yi dariya, na ce masa ai aljununu fununu wa ma daliluka ala zalik.
Sai ya ce min ai ba a neman taimakon manzon Allah. Ya gina bayaninsa akan aƙidansu ta Dr. Jaki, ma'ana Dr. Himar kenan ko, wato na Dutsen Tanshi. Ya kafa min hujja da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai na yi dariya, sai jahilcin shi ya bayyano min a fili. Na gano cewa bai san tafsirin Qur'ani ba, bai da ilimin tafsirin Qur'ani. Kuma wannan bawon Allah dai ya riga ya ɓadda su ɓata dalalan ba'ida. Na ce masa to shawaran da zan bashi kafin ya soma munazara da malamai, ya kamata ya nemi ilimin tafsiri. To ana cikin haka sai wani yaro daga cikinsu sai ya sake ce min ai ya bibiye ni a WhatsApp, yana turo min saƙonni, na ji tsoro akan karatuttukan da nake yi na Ibnu Taymiyya, saboda na san ƙage nake yi masa, na ƙi in amsa saboda na san za a ƙure ni. Sai na ce wallahi ni ai duk abubuwan da ka turo min a WhatsApp ban gani ba, amma muƙabala akan aƙidan Ibnu Taymiyya da nake karatu a kai na hawaditha la awwala laha da kuma ra'ayin malamai a kai, ai ko ina ne a faɗin duniyan nan in aka gayyace ni muƙabala akan wannan abun, ina shirye da inje, kuma tare da kowanne malami ne na duniyan Izala, Wahabiyya, Taimiyya, Salafiya. To shikenan, sai ya bani lambansa, na ce turo min layinka, ni na rasa sama. Sai ya turo mini, na kira sa, muka fara magana. Sai ya fahimci ba tsarana ba ne, sai ya ce in bashi wani ɗan ƙaramin lokaci. To haka haka dai har ya haɗa ni, sai turo min wata lamba, ya ce to da Allah ga lamban da zan kira, in kira yanzu. Shikenan sai na kira, yana kira, shikenan sai na ji wannan mutum ɗin ne. Na ji wannan mutum ɗin ne, muka gaisa. Na ce masa to gashi gashi abun da ke tafiya, kai ne aka wakilta za mu yi muƙabala? Ya ce eh. Na ce to akan wani maudu'i za mu tattauna? Ya ce in zaɓi maudu'in da nake so mu tattauna. Na ce a'a, ai ba ni na nemi muƙabala ba, kai ne ka nemi muƙabala, kan da ka nemi muƙabala kuma kai ne za ka zaɓi maudu'in da za a tattauna a kai. Muka yi ta fama da shi ya yadda ya zaɓi maudu'in da za a tattauna ma ya gagara. Sai daga ƙarshe sai ya ce wai maudu'in da za a tattauna a kai shine wai ma'ana 'yan haƙiƙa. Yana ƙalubalantar mu da cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa arda shi ne wai ya zo da ilimin haƙiƙa, kuma addinin haƙiƙan nan wanda 'yan haƙiƙa suke yin sa a nan Najeriya a wajen Shehu Tijjani suka samu, saboda haka karantarwansa ne. Saboda haka shi yana kan fahimtar cewa 'yan haƙiƙa kafurai ne. Sai na ce masa to batun cewa 'yan haƙiƙa kafurai ne, wannan kan bitakid wannan haka yake, domin duk wanda baya sallah kafiri ne. Wannan shine a ra'ayinmu, abinda kuma muke a kai. Sai ce to ai Shehu Tijjani ne ya koya musu. Na ce masa a Shehu Tijjani shi ya koya musu, a ina ya koya musu? Ya ce wai a cikin littafi wai Fatahun Rabbani. Na ce masa Fatahun Rabbani na waye? Wani mawallafin waye ya wallafa shi? Ya ƙi ya kawo. Muka yi ta fama da shi, ai Fatahun Rabbani nawa ne, nawa na sani. Na ce babu sharaɗin sai ka gaya mini, sai ka san Fatahun Rabbani nawa na sani, na waye. Wato yana son ya rena mini hankali kawai, ya zo ya nakalto wata magana ta son zuciyarsa a wani littafi ya jingina wa Fatahun Rabbani. Sai na ce masa ina, ba zai yi ba. Bai san da cewa mu a ra'ayin da muke a kai shine don ka je ka ɗauko littafin ɗariƙan Tijjaniya ka ce Shehu Tijjaniya ce kaza a littafin, mu wannan ba zai zama hujja a wajenmu ba. Sai ka gaya mana waye mawallafin littafin, yana daga cikin sahabban Shehu Tijjani ko baya daga ciki, sannan menene ra'ayin sahabban Shehu Tijjani a kansa, menene ra'ayin su Shekul Islami a kansa. Kamar yadda ka san shahararriyar ka'idan nan ta malaman hadisi, kafin su karɓi riwaya a wajen mutum su inganta ta, to haka mu ma muke, riwayar da take da alaka da Shehu Tijjani ba ma karɓanta. Ba za ka ɗauka littafin Shehu Tijjani kai tsaye kawai ka zo ka ce mana Shehu Tijjani ya ce kaza ba. Ina, mu mun wuce wannan. Mu ba humaka'u ba ne irin ku yan Izala. Na ce sai ya faɗa, ya kasa faɗa, na datse shi a wajen.
Shaidan cewa wannan ya tabbatar da cewa ma ƙarya yake yi, bai da Fatahun Rabbanin ma, bai da shi. Domin da yana da shi, ai da zai duba a bangon ya faɗi sunan mawallafin. Duk da ko ya faɗi sunan mawallafin, ba zai haye screening a hannuna ba, don sai ya gaya mini tarjumansa da aqwalul ulama a kansa, ulama ɗin ma Tijjaniyun. A haka dai sai na bar shi, na zaci mai neman fahimta ne, sai na bar shi ya wuce a wajen. Amma da na san zai mai ƙarshen abun zai mai da zagi da ashar da abubuwa, to da ba zan bar shi ya wuce a wajen ba, da zan datse shi a wajen, ko ya kawo ko kuma ya amsa an ƙure shi. To a haka dai shi dai wannan jahilin malamin a muka na bar shi ya wuce. Na ce to muƙaddara taslimul jadal, akwai wannan maganar a cikin Fatahur Rabbani. To ai Shehu Tijjani ya ce: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku." Sai ya ce wai a ina Shehu Tijjani ya faɗi wannan? Wai shi yau da wannan maganan zai yi jayayya, maganar da ta zama mutawatirar magana duk duniya, har wa'anda ba musulmai ba, har wa'anda ba sa aƙidan Tijjaniya, masu yaƙan sufaye sun yadda da Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganan. Ya ce duk lokacin da kuka ji zance an ce muku ni na faɗa, ku auna da mizanin shari'a, abun da ya dace da shi ku karɓa, abun da bai dace da shi ba kuma ku watsar da shi, ku bar shi. A wannan ne ma har Imam Hassan Sise radiyallahu anhu yake faɗa a wata muhadara da ya yi a Morocco, yake cewa an Shehu Ibrahim ya ce: "Annal wazna bi mizani shar'i min amalil ulama wa laysa min amal juhal", aw kama qala radiyallahu anhu. Ya ci gaba da wannan, har ma wasu malamanmu suna cewa wannan ya nuna cewa ya zama wajibi ga dukkanin wani Batijjani ya tashi haikan ya nemi karatu, domin in bai da karatu bai isa ya auna maganin Shehu Tijjani ba. Ba kamar yadda muka tsinci kanmu a wannan zamanin na daƙiƙan jahilai, wawaye, mara hankali, 'yan addinin Izala wanda suke kan aƙidan hawadisa la'iyar wala laha, su ɗauki littafin sadatun mu suna karantawa ba. Ko ana ganewa? To wannan shine. Sai ya kama da ya nace ka je ka duba kowanne littafi. To dama lokacin da na ɗan yi tsallake a bayananmu, lokacin da nake ta kiransa kafin mu fara munazaran, yana ta cewa yana zuwa, bai shirya ba, yana bai shirya ba. Har ma na yi masa wani alfahari, na ce masa to ni yanzu dama ka kira ni ina kan hanya ne, na ratse shagon wani abokina ne muke waya da kai. Saboda haka duk wanda ya saurari muƙabalan na farko, minti 9 ne da yan kai, zai ji inda nake ce masa ya bani dama in iso gida don ina kan hanya, kar ina tafiya kan layi da kafa ne, ba abun hawa a hannuna a lokacin, muna wallahi tallahi. Amma na yi alkawari zan kira shi. Sai na gaya ma littafai ne, nace masa ya duba duk littafin Tijjaniya, akwai su Kashful Hijab, akwai su Haqiqatu Tariqatu Tijjaniya, akwai su Al-Ifadatul Ahmadiyya, akwai su wato Bughyatul Mustafida da sauran littafanmu wanda suke karɓaɓɓu a duniyan Tijjaniya, wanda malaman ɗariƙan Tijjaniya wanda suka san mashigar ɗariƙan Tijjaniya da mafitanta, wanda duniya ta yadda da su ne masana ɗariƙan Tijjaniya, sun amince da wa'annan littafan, sun karɓe su. Na ce duk zai samu wannan littafan. Kai, wannan magana ta Shehu Tijjani, har littafan da aka yi mai dassi ma akwai ta, wanda yan Izala suke ba da kuɗaɗe ana zuwa ana yin dassi a littafanmu na sufaye, musamman Jawahirul Ma'ani, kamar yadda suke zuwa sun maktabobi suna ba da kuɗi littafan Ibnu Taimiyya irin a Minhajus Sunna ake cire wayansu batsalolinsa, da Kitabul Arshi, da littafin Sharhu Imran ibn Hussein, da kuma littafin Alhafiz Ibn Hajar, saboda dagwargwazansa da yayi, su je suna ba da kuɗaɗe ana cire maganganun su Alhafiz da maganganun magabata. Haka suke yi. Kuma duk da haka ƙarya kuke, asiri ya riga ya tonu. To a haka na zo gida, da na zo gida na buɗe littafi Hakikatu Ɗariƙar Tijjaniya, yana ƙoƙarin karanta mai, yayi ta faɗa, yana zagi, yana kafirtawa. Ya ƙi ya saurare ni, ya bar ni in karanta, ya ƙi, saboda da ya bari an karanta shirin shi ya rushe. Dama kuma ana yi ma 'yan Izala training, suna ce musu, suna cewa yaran su, to in za ku yi muƙabala da 'yan ɗariƙa, Wallahi kar ku yadda ku ba su daman su ba da hujja, saboda su ne masu gaskiya. Saboda haka time ɗin da za su karanta, suka buɗe littafi, za su karanto muku bara'an Shehu Tijjani daga dukkanin wayannan abatil ɗin da bara'an Shehu Ibrahim, ku tada hayaniya, ku hargitsa komai, ku fusatar da su. Ni ma da na fusata daga baya sai da na ji haushin kaina, da na bar shi a hankali, tunda ai ba yau suka saba kafurta mu ba. Da sai in bari in ya gama sai in karanto mai in ji ya zai yi. Saboda haka wannan shine in short, a taƙaice, abin da ya faru akan muƙabala. Ba ni da na nemi muƙabala ba, nema na aka yi, kuma tura lamba na aka yi, aka turo min, bai kira ba, aka sake turo mini lamba aka ce in kira. Wannan shine gaskiyar magana akan abin da ya shafi muƙabala, kuma tana nan, na ga yan uwa Sadatu suna ta tuttura wa mutane, ana nan ana ji, kuma kowa in ya ji muƙabalan, in zai adalci, zai san waye ne ya cancanta yake kan daidai, waye ne kuma ya ɓata sha'ani, kuma zai gane da a ce an daɗe ana yi, waye ne za a kai shi a barowa za a ƙure. Saboda haka ko yanzu ina faɗa da kwalli a ido, shi wanda ya tura aka kira wannan mutumin ya kira ni, idan ya isa ya sake cewa mu fito live mu yi, ya gaya mana gidan rediyon da za mu haɗu, ko fejin Sarki Zaki, ko ma ina ne mu haɗu, ko kuma ya gaya mini garin da wannan mutumin yake, zan hau mota in zo garin, a zo a haska. In dai akan Ibnu Taimiyya ne, wallahi ina shirye. Sannan kuma in dai akan maganan Shehu Tijjani, kowace irin magana ce, da maganan Shehu Ibrahim, don ni ina kan itikadi, da ni da duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya muna kan itikadin kaf abun da Shehu Tijjani ya zo da shi babu ɓanna a ciki, duka daidai ne, babu abun da ya saba wa nassin Qur'ani, babu abun da ya saba wa nassin hadisin manzon Allah. Shi ma Shehu Ibrahim babu abun da ya daɗa akan abun da Shehu Tijjani ya zo da shi. Duk abin da Shehu Ibrahim ya zo da shi da Shehu Tijjani ya zo da shi daidai ne. Saboda haka na gama yana karatu shi wannan mutumin ɗin, wai yana karatun tarjuman Ibnu Taimiyya, wai da ilimominsa da waye-waye, wanda yan bidi'a in sun ji suke abun nan. To dama ai ba mu taba cewa Ibnu Taimiyya bai da ilimi ba. Mu mun ce batacce ne, dallun mudillun ne. Malaman zamaninsa kuma suka ce kafiri ne, don yana kan aqidan hawaditha la awwala laha. Har ma Ibnu Hajar yake cewa dalilin maganganun da ya akan Sayyidina Aliyu, wa annal ulama'a nasabuhu ila nifaqi liqawlihi dhalika fi Ali ibn Abi Talib. Malamai wanda mu malamai muka san su, malamai sun ce Ibnu Taymiyya munafiki ne dan maganganun da yayi akan Sayyidina Aliyu. Shi ko Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salam, hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, a cikin Kitabul Iman, inda yake cewa wa innahu la ahadun nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Yake cewa alkawali ne wanda manzon Allah ya yi masa, babu mai son sa sai mumini, kuma babu mai kinsa sai kafi, sai munafiki. To wannan hadisin shi ya tabbatar da cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne, domin baya son Sayyidina Aliyu. Ibnu Taymiyya fa, annabin yan izala nake magana. An fahimta ai. Sannan idan manya-manyan maganganu ne wanda suka ci karo da sunna, ai Ibnu Qayyim almajirin Ibnu Taymiyya ne, siddiqinsa ne. Amma sai gashi yana faɗa, yana cewa wai Ibnu Taymiyya a cikin Madarijus Salikin yana cewa wai Ibnu Taymiyya wai in ya daga ido daga nan, inda daga nan duniya, in ya daga ido wai yana kallon duk abin da ke cikin Lauhul Mahfuz, ya san ma kana wa ma yakun duka. Saboda haka ashe idan wayannan maganganun barna ne, kafirci ne, to ku fara kafurta kanku, ku yan izala, da malamanku da annabinku Ibnu Taymiyya, wanda kuke bauta fiye da yadda kuke bauta Ubangiji. Sannan abu na ƙarshe da zan kawo, wani ɗan uwa ya ce a cikin karatuna na ce wai kafircin ‘yan izala ya fi kafircin Bayahude. Wannan bitta'akid har yanzu yana kan bakana. Ai babu Bayahudan da yake kan aƙidan cewa al'arshi azali ne kamar yadda Allah yake azali.
Babu Bayahudan da yake kan itikadin cewa akwai sauran sama da ƙasa da sama da ƙasa da sauran halittu su ma samammu ne kamar azaliya, kamar yadda Allah ma fil azal yake da. Babu wannan Bayahudan da yake kan wannan aƙida, ko babu Banasarin da yake kan wannan aƙida, sai su suke kan wannan aƙida. Kowanne Bayahude an samu matsala da shi ne akan ya kafirce wa manzancin manzan Allah, yana wa manzan Allah ƙiyayya, amma ya san Allah azaliyun ne, abadiyun ne, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Amma 'yan Izala ba haka ba ne, 'yan Izala ba haka ba ne. To wannan kaɗan kenan, kuma ka auna magana ka gani, kowa ya auna ya gani, zai samu tabbacin abin da na gaya mana haka. Saboda haka a har yanzu mu muna kan bakanmu akan karatun Ibnu Taymiyya, mutu bi gaizikum. Za mu ci gaba da yin karatu akan Ibnu Taymiyya, ba gudu babu ja da baya. Karatu akan Ibnu Taymiyya, dalalat nashi duk za mu kawo da maganganun da malaman zamaninsa suka yi. Kuma in kana son ka nuna mana, akwai wanda ma naje yana son ya dan taba Alhafiz Ibnu Hajar. Ai kuma kai Allah sarki, wai ni kam shugaban Izala wanda ya kawo Izala Najeriya, Gumi, ba shi ne ya ce siyasa ta fi sallah ba? Yanzu wannan ba kafirci ba ne? Kun taɓa fitowa kuka mai raddi? Munafikai yan Izala. Ba shi ya ce tsayuwan jefa ƙuri'a ya fi tsayuwan Arfa ba? Yanzu wannan ba kafirci ba ne? Ba shi ya fara cewa da mutum zai iya yi auri ‘yar Kirista, amma ba zai iya yi auri ‘yar ɗariƙan Tijjaniya ko ‘yar Kadiriya ba saboda kafirai ne? Kuna kan aƙidan kafirta mu. Ta saboda haka dan mun kafirta ku, mu mun gaskanta hadisin manzon Allah ne da ya ce man qala li akihi ya kafir faqad babi aduhuma. Saboda haka ku ne kafirai. Manzon Allah mu mun san ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma duk kiyayyar da kuke mana, wallahi saboda soyayyar da muke manzon Allah ne shi yasa kuke kin mu. Shi yasa wata rana da na yi munazara da wani ɗan Izala, muna tafiya ta haɗa mu a mota, ya ce ai shi ya san ‘yan ɗariƙa suna son Annabi. Ka sa aka ce wai mal haqqu illa ma shahida bihil adu. To duk yayyar da yake mana, ya ce ya san muna son Annabi, amma shi damuwan shi muna kai Annabi inda bai kai ba. Na ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yanzu zaka faɗi wannan magana? Sai ce ai nassin Qur'ani ne, ai ba Qur'ani shine ya ce qul inna ma ana basharun mislukum bai yuha ilayya ba? Sai na ce to yuha ilayya kace, don Allah don Annabi, me zai hana ka dage kai ma a rinka ma wahayi, ko malaman ka su dage a rinka musu wahayi? Na ce to mu ma bar wannan. Na ce to tun da yuha ana basharun mislukum, wannan ya nuna manzon Allah mutum ne kaman kowa a fahimtan ku. To ashe kenan da babanka da alade ma abu ɗaya ne? Ya ce ya zaka ce babana da alade? Ai alade dabba ne. Na ce a'a. Na ce to ai tazarar da ɗan adam, tazarar da a manzon Allah ya ba wa sauran halittu ya fi tazarar da babanka ya ba wa ɗan alade ai. Na ce dalili kuma nassin Qur'ani shi ya tabbatar da babanka da alade ɗaya ne. Ce ka kawo aya. Na ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Sai yayi shiru. A duba maganganun malaman tafsiri akan wannan ayan, kaza kaza kaza. Na ce yo, ita kuma qul inna ma ana basharun mislukum, malaman tafsiri tsallake ta suka yi, ba su yi maganganu akan ta ba. Sannan in daga Bakara ka ɗauko tilawa, izo nawa ka tsallake kafin ka iso wannan gwajen ka baje takardunka? In daga ƙasa ka ɗau karatu, izo nawa ka tsallake kafin ka iso wajen wannan bajen ka baje takardunka? Daga ƙarshe dai ce mu bar maganan nan, mu bar maganan nan. Na ce ai dole ka ce a bari. Fa buhital ladhi kafar. To wannan shine abun da ke damun yan Izala. Su yan Izala, mai son manzon Allah shine babban kasmin su, shine babban kasmin su, shine mai son manzon Allah, saboda su ba addinin manzon Allah suke ba, addinin Izala suke. Mai shi manzon Allah ya zo da musulunci ne, inna dina inda Allahil Islam, ya zo da musulunci ne. To su kuma Ibnu Taymiyya ya zo musu da addinin hawaditha la awwala laha. Shi yasa kullum fatawoyin mu da nasu ba iri ɗaya ba ne, tauhidin mu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Na ga wai wani ma wai yana maganan wai Shehu Ibrahim wai ya ce ya raba tauhidi gida uku.
Da ya zo zai karanto nassin, sai ya karanto bayanin Shehu Ibrahim da yake cewa tauhidi martaba uku, martaba, maratib. Kaji jahili, ana maganan martaba daban, kasuwa daban. Me yasa bai ce aqsamut tauhidi ba, ya ce maratibut tauhid? Ai imani ma kansa martaba martaba ne, makami makami ne, ƙaruwa yake. To haka sanin tauhidi, kuna da awan sanin tauhidi, ba ku san komi akan tauhidi ba. Ku da Ibnu Taymiyya zo ya rarraba muku tauhidin ku, wanda in an bi shi daga ƙarshe zai je ya mai da Allah guda uku ne. Kun ga kun shiga cikin yan salisu salasa: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma wa sifat. Waye ka kawo min yaushe manzo Allah ya bambanta wannan? Qur'ani bai bambanta wannan ba, hadisi bai bambanta wannan ba, ba wani malami magabaci wanda ya zama hujja addini wanda ya bambanta wannan. Ku dai annabin ku Ibnu Taymiyya shine yazo ya bambanta wannan. Da kuka ga cewa akwai kafirci a ciki, kun sa wa mutane shakku, kuke son ku dangana Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana magana ne akan maratib, kuma Shehu Ibrahim ka san sa malami ne, ba irin naku bane. Yawwa, saboda haka za mu ci gaba da karatun tukan mu akan dalalat na Ibnu Taymiyya insha Allah, ba gudu ba ja da baya. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.